بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya nufe mu da ganin wannan rana mai albarka ta Juma'a, rana da ta yi daidai da 3 ga watan 5, lissafin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1445 daidai, wanda ya dace da 17 ga watan 11, lissafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara 2023 daidai. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a mai albarka da yake na unguwar Tal'udu, layin Sani Kwangila ko, wanda wannan masallaci yake ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiya da marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kafa kuma ya mata jagora har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ran malamin ne. Masa addu'a ta alkhairi, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya ji kan malamin sa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda wannan ƙungiya a halin yanzu jagorancinta yana tafiya ƙarƙashin shehin malami a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙa masa Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi da dukkan wanda suke taimaka masa ɓangaren gudanarwa, majalisar malamai, agaji. Muna fata Allah ya ba su gudunmawa ga baki ɗaya. A nan kuma reshen jihar Kano tana ƙarƙashin jagorancin wakilin malam a Sheikh Dr. Sani Sharif Umar Bichi. Muna fata Allah ya taimake shi da duk wanda suke taimaka masa da kuma majalisar gudanarwa da agaji. ‘Yan uwa musulmai, wannan huɗu ba ta mata yau insha Allahu za ta ja hankalin musulmi ne dangane da ukhuwa islamiyya, ma'ana ‘yan uwantaka ta musulunci, wanda ‘yan uwantaka ta musulunci da yawa mu musulmi ba mu ɗauka wajibi ba ce, ɗauka muke yi wato ainihin kawai in ka ga dama ne ka yi. Alhali kuma Allah maɗaukin sarki ya nuna mana cewa da ita ce wato mutane suke haɗuwa a ƙarƙashin kalmatu shahada, kamar da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu, kuma ku riko da igiyar Allah kada ku rarraba. Yana nuna mana idan mutane suka rarrabu ba su riko da kalmar la ilaha illallah ba, to babu shakka shedan zai zo ya jagorance su, ya zama shine shugaba a gare su, ya warwatsa su. Bayan ya warwatsa su kuma ya zama wato ya ringa cusa damuwa tsakaninsu, ya ringa yana cusa jin haushi tsakaninsu, ya ringa cusa hasada tsakaninsu da keke juna da baƙin ciki da sauransu. Don haka yan uwa musulmai, mu haɗu mu haɗa kanmu a ƙarƙashin kalmatin shahada. Ka ringa jin yadda kake jin wata damuwa ta same ka, wato kake jin damuwa, to dan ɗan uwanka musulmi ta same shi, ka dinga jin kamar kai ta sama, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Ina ganin ba tsawaita zan yi ba, a in takaita nan ko Najeriya irin halayen da ake ciki na matsaloli, muna fata Allah ya sauke, Allah ya warware mana tsada da ake fama da ita, Allah ya warware mana, Allah ka yaye mana ya Allah subhanahu wataala. Wannan sanyi da ya tunkaro mu, Allah ya sa mu shige shi lafiya, mu shiga tsakiyarsa lafiya, mu je ƙarshen sa lafiya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala damuwoyi da ake ciki ya Allah, na kashe-kashe da ake yi a sassa, kame-kame, ma'ana kidnapping, Irin su fashi da makami da sauransu, muna fata Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙa mana. Allah ka haɗa kan musulmi a ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waɗanda suka fanɗare, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gyara halayensu su dawo kan hanya. Waɗanda suke akan daidai kuma, Allah ya tsare mana imaninmu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.